Yadda za ku iya seta Google Authenticator. Kamar muka sani kan cewa Google Authenticator yana da matuƙar amfani idan mutum yana da exchanger zai iya saka, ba ma kuma sai exchanger kaɗai ba, hatta Facebook ɗinka za ka iya seta masa wannan ta yadda mai baya da haka za su iya hacking su iya ɗauke maka wannan Facebook naka. So ga wanda suke da exchanger za su iya saka Google Authenticator, musamman ga waɗanda ya kasance sun yi rajista don wannan exchanger ta Super EX kuma sun ce suna so su rinƙa yin amfani da ita, sai dai kuma sun je verification babu inda za su iya ɗaura number wayansu ba, ana babu Najeriya. So da haka za ku iya bin wannan hanya domin ku sa Google Authenticator wanda za ku iya yin withdraw, ba kuma sai dole su a exchanger ta Super EX ba, kowace exchanger za ka iya sakawa. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da wannan bidiyo, idan kai baƙo ne, idan ke baƙuwa ce a cikin wannan channel ta mai albarka, wato channel ɗin YT Crypto, muna roƙo da garzo ƙasa ko wata kalma ta alamar subscribe, da ku taɓa alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabon videos namu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe, muna roƙo da ku taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode. Kamar da muka ce, a wannan bidiyo za mu nuna muku ta yadda za ku iya seta Google Authenticator na kowace exchanger, sannan kuma ga wanda yake amfani da Facebook shi ma zai iya saka masa wannan Google Authenticator saboda haka tanda ba za a iya hacking wannan account naka ba. So ga wanda ke da exchanger zai iya amfani da Google Authenticator, ko da za ka yi withdraw na wani token ko wani coins, za ka iya amfani da wannan Google Authenticator ɗin. Mutane dama na cewa suna so su koyi yadda za ake saita wannan Google Authenticator, wasu kuma na cewa sun saita wa Google Authenticator amma sun riga da sun rasa wayarsu, sannan ba su sanya za su yi su dawo da wannan Google Authenticator ɗin nasu ba. Wanda kuma duk exchanger da suka saita mata wannan Google Authenticator ko kuma suka ɗaura mata wannan Google Authenticator a kai kuma ya riga ya ɓata, dole sai sun nemo wannan kamar key phrase da aka ba su. So da haka wannan bidiyon ba ku shawaran da wani Google Authenticator ya kamata ku yi amfani. Akwai Google Authenticator kamar wannan, za mu ga wanda kusan idan ya riga ya ɓata, idan mutum bai ajiye phrase ɗin ba, za mu ga me kusan kamar duk abin da ka ɗora a kai shi ma dai kusan ya samu matsala. A Google Authenticator za mu ba ku shawara ku yi amfani da shi, za ku yi amfani da Authy, wanda shi wannan Authy za mu ga Google Authenticator ne wanda me ko da wayarka ta riga ta ɓata za ka iya dawo da kayanka a kowane lokaci. Shi wannan Authy za mu ga a Google Authenticator ne wanda za mu iya amfani da shi wajen buɗe sa da email address namu da kuma mai password namu. Wanda ko da mun rasa wayar mu ko kuma a mun siyar ko kuma a wayar mu ta ɓata ko kuma wayar mu ta fashe ta yadda ba za mu iya dawo da duk abin da yake ciki ba, za mu sake downloading ɗin wannan application na Authy a cikin wayar mu. Bayan mun dawo da shi, za mu yi login ne kawai mu sa email ɗinmu da kuma password ɗinmu. Duk wasu exchanges da duk wasu abubuwa da muka ɗaura mata da muka sa musu Google Authenticator, za mu ga duka wannan account namu sun riga da sun dawo. Misali kamar wannan exchanger ta Super EX, yanda za ka iya saka Google Authenticator kamar da muke kallo daga sama. Da haka za mu taɓa wannan gurin ne. Bayan mun taɓa wannan wajen, zai buɗe mana zuwa fuska ta gaba, wanda a nan za mu zaɓi, ma'ana za mu ga jeri, za mu zaɓi mai a nan gun za mu zaɓi security. Bayan mun zaɓi security, zai buɗe mana zuwa fuska na gaba. So kamar da muke kallo, za mu ga me a nan gurin zan ga ban yi amfani da SMS ba wajen verification na wannan exchanger ta Super EX. Na yi amfani da me? Na yi amfani da Google Authenticator, wanda idan na tashi yin withdraw, idan zan cire wani token ina ko wani coins ina a cikin wannan exchanger ta Super EX, kai tsaye bayan an riga da an turo min da code ta cikin wannan email address ɗin, so za kuma zan koma cikin me, zan shiga cikin Google Authenticator na, zan ɗauko numbers, zan zo in saka a wurin da za su ce mun saka ne pasting ɗin code na Google Authenticator. Ina saka take mai zai yi withdraw, ma'ana zai kasance abinda zan yi withdraw ɗin zai kasance zai fita. So ga wanda kuma misali kamar yake da Binance ko ta exchanger, wanda shi ma zai iya shiga ciki, shi ma iya saita mata. Wanda kamar nan faɗa da matuƙar amfani, amma yin amfani da Authy kusan zamu ce kamar shine ya riga ya fi kusan kamar safe, zai kasance ba zai iya ɓata ba. Kamar da muke kallo ne, wannan shine logo na Authy. Idan mutum ya shiga cikin Play Store, wannan logon shi in ka rubuta Authy, wannan shine logon da zai fito, ma'ana shine wanda mutum zai installing ɗinsa. Bayan ka installing zaka so bayan mutum ya riga ya shiga, za su ba shi dama domin ya register da email address ɗinka, sannan kuma kai creating password. So bayan already ka riga ka shigar da wannan, so already wannan ya baka dama da zaka iya zuwa ka ɗaura, ma'ana a duk wani exchange da kake so ka ɗaura kuma wani Facebook naka.
So kamar da muke kallo, a bayan mun riga da mun shiga, daga sama za mu ga wurin a wannan ɗigo-ɗigon, za mu taɓa. Bayan mun taɓa wannan ɗigo-ɗigon, ga nan gun add account, za mu taɓa wajen add account domin za mu ɗora account ɗinmu. Account ya danganta na kowace exchange, kamar yadda na faɗa, Facebook ɗin kamar za ka iya saka mai. Gashi bayan mun shiga add account, a nan gurin za mu ga za mu iya yin scanning na wancan scanner nan za mu ɗauko na kowace exchange, ko kuma za ka iya ɗaukan wasu code da za su baka. A nan gurin za mu shigo, za mu danna nan gurin. Bayan mun riga da mun shigo, za mu taɓa nan. A nan gun za mu danna wannan gun da aka saka "enter a code manually". So da haka za mu danna. Bayan mun riga da mun danna, za mu saka wannan code da suka bamu immediately na wancan exchange taka kuma na wancan Facebook naka. Kana ɗaukowa, mutum zai paste ɗin sa nan gurin. Bayan ka riga da ka yi pasting, daga nan za su tambaye ka sunan wannan application ɗin. Maybe za ka iya saka sunan application ɗinka na Super EX ko kuma a Binance ko kuma a Facebook. Da zaran ka saka, logon zai fito. To take za ka danna save, za ga mai ya riga da ya fito, ya dawo mai ya dawo cikin jerin wa'innan kamar da muka gana wani ga accounts ina nan gurin. Za mu ga mai kai ma naka ya riga ya shigo ciki. So da haka duk lokaci za ka yi ɗora account kuma ko sun kai 10. Gashi bayan ka gama, za ka ƙara ɗora wani. Misali ka ɗora kamar Super EX ɗinka, za ka dawo ka ƙara maimaitawa the same thing, ka ɗora mai Binance, za ka iya dawowa ka ɗora duk wani exchange da kake so ka ɗora. Za ka gansu duk sun riga sun sauko kamar haka. Wani idan ka tashi yin withdraw ɗinka, za ka maybe ana da buƙatar ka saka wannan authenticate, wannan code na Google Authenticator. Kana zuwa sai ka duba na wani exchange kake nema. Misali na Pipe Roll Global, kawai za ka yi clicking akai. Kana clicking akai, za ga me ga sun ba code ɗin. Kafin wannan time ɗin ya ƙare, za ku fi wannan code ɗin immediately. Kana danna copy, ga copy nan. Kana danna copy, za ka je ka saka, sai ka pasting immediately. Za ga me withdraw ɗinka ya riga da me ya fita. So da haka wannan tana da matuƙar amfani ga wanda yake da amfani da exchanges. Kamar yadda faɗa, har Facebook ɗinka ma za ka iya ɗaurawa. So wannan zai taimaka wa ga wanda maybe ko kamar irin exchange ta Super EX da zai zamanto babu a jerin ƙasar Najeriya a ciki, wannan za ka yi verify na account ɗinka, za ka yi amfani da wannan auti, ko kuma already duk wata exchange ma da take da misali ko za ka iya yin verification da number wayanka da komai, amma saboda ka ƙara mata security aka sa mata Google Authenticator, za ka iya zuwa nan gurin ka zo ka ɗaura. So kar ku manta dai kuna tare da channel ɗin YT Crypto. Ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin videos namu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe, muna roƙo da ku taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.